Sheikh Ali Isa Pantami ya fashe da kuka akan aurensa da tsohuwar matar shugaban ƙasa, wato Aisha Buhari. Kafin mu kawo muku labarin, za mu so ku tura mana wannan bidiyon ya tafi duk inda ba ya zata, mu gan shi a duk social media platform. Wannan wani zance ne da a satin nan aka tashi da shi na auren wato Sheikh Ali Isa Pantami da Aisha Buhari, wanda zancen wannan shi ne ake ta zance a wannan satin. Sai kuma aka ce gashi nan yau mun samu labarin cewa a wani wa'azi na Pantami, gashi nan ya fashe da kuka akan irin abubuwan da suke faruwa na alhinin aurensa da tsohon matar shugaban ƙasa, wato Aisha Buhari, ganin dangantakarsa da shi shugaban ƙasar Najeriya, tsohon shugaban ƙasar Najeriya, wato Muhammadu Buhari, cewa yaron shi Muhammadu Buhari ne kuma na kusa da kusa ne. So akwai babbar alaƙa a tsakaninsa da shi da shugaban ƙasar. Ya za a yi a ce kuma wannan abu yana circulating a cikin al'umma a social media, har ma a ce yau ya yi zancen cewa akwai zancen aurensa da kuma Aisha Buhari, inda ya yi bayani akan cewa ai wannan cin amana ne, ya ma za a yi a ce shi ya yi wannan aure, a cewarsa. Inda ya ƙara da cewa wannan magana jita-jita ce, shi ma a social media ya ga kawai ana yaɗa abun, amma shi ma bai san ma yaya ma zai fito ya yi bayani ba, saboda wannan zance a cewarsa ba shi da tushe. Sai kuma a ɓangaren ita kanta Aisha Buhari, an yi amfani ne da wannan maganar da ta yi na wallafa wato littafin tsohon shugaban ƙasa, wato Buhari, da wannan aka yi amfani, saboda a lokacin abin ya ɗan yi trending, kuma da zancen da ta yi a kan tsohon mijinta, wato shi shugaba Buhari ɗin. Duk wanda ya wannan da wannan abin ya yi amfani, saboda abin a lokacin yana yin trending, aka je aka haɗa wannan invitation ɗin akan cewa akwai aure a tsakaninsu su biyu. Tabbas Aisha Buhari ta ƙaryata wannan batu, ta ce sam ko kusa ba ma irin wannan abu a tsakaninta da shi Sheikh Ali Isa Pantami, sai dai kawai akwai mutunci da kuma mutuntawa, kuma sannan shi hadimin wato tsohon mijinta ne. So ya ma za ta yi a yi wannan aure? Ai kwamacala ne, kuma ai za ta zubar wa da kanta mutunci. So wannan dai labari da ake ta yaɗawa dai ƙarya ne. So ku shiga ku yi mana like, ku yi sharing ɗin waɗanda ba su san menene ma yake faruwa ba su san cewa wannan labarin ƙarya ne. Na tabbas AMD TV Hausa tana shiga tana zaɓo muku labarai saboda ku tantance su. Ku tantance wanne ne na gaskiya, wanne ne na ƙarya, kuma ta fayyace muku irin abubuwan da suke faruwa a wannan abu. So menene ra'ayinku akan wannan abu da ake ta maganganu a kai na auren wato Sheikh Ali Isa Pantami da kuma Aisha Buhari? Ku rubuta mana a comment section, saboda comment ɗinku zai ba ta citta akan wannan rahoto da muke bayarwa. AMD TV Hausa ta ku.